أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Laraba, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Ramadan, hijira 1447. Mun haɗu a wajen tafsirin mu da muke gabatarwa a kowace rana a nan masallacin Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salam da yake garin Kwanne a jamhuriyar Nijar, a unguwan Froje Ƙaura. Ɗan uwa, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algusho, littafin da Allah ya yarda ya zamo the story hayatil bashar, tsari na rayuwar ɗan adam. Allah ya ce ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Yana da labarin mutanen farko, ya dace da zamanin farko kuma ya dace da zamanin ƙarshe. Littafi ne da abubuwan al'ajabinsa ba sa ƙarewa, shi haske ne da shiriya da waraka gare mu. Duk wanda ya sa shi gaba zai zamo mai jagora zuwa aljanna, wanda ya sa shi ya bashi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya zamowa hujja akan ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja akan mu. Yan uwa, idan ba ku manta ba, jiya lokaci ya ƙure muna a wajajen aya na 8, inda mushrikai ke yi wa annabin rahama ta'annuti, suna inkarin jekadancin shi, cewa shi jekadan Allah ne. Al'amari ya kai in suna cewa, menene ke ga wannan? Me ya samu wannan annabin ne? Wani irin jekada ne wannan wanda yake cin abinci yana tafiya a kasuwanni? An ga annabi rahama ya ce musu, ni mutum ne kama da ku, amma ana wahayi zuwa gare ni. A halitta ba mu da bambanci a yawa, amma a hawalin nafsaniya a wannan ɓangare nake daban da ku, ba jismaniya ba. Ku kuna magana ne ga ahwalul jismaniya. A ahwalul jismaniya annabawa da manzanni da ma'asumai gaba ɗaya ba su da bambanci da sauran halittu gama garin mutane. Amma a ahwalun nafsiya nan ne bambancin yake. Su wa'annan ana musu wahayi, suna da ittisal da Allah subhanahu wataala. Suka ci gaba da ta'annutin a ta'annutin suna cewa, me ya hana a saukar masa da mala'iki ya zamo tare da shi yana gargaɗi tare da shi? Suka ce ko kuma a jefo mai wani taska, ko ya zan yana da wata gona da yake ci daga ciki, ba sai ya yi kasuwanci ba. Allah ya ce azzalimai suka ce ba kowa kuke bi ba sai mutum wanda aka yi masa sihiri. Ina ji wannan shine ayan mu na ƙarshe wadda karatu mu ya tuke a gurin, ko ba haka ba ne? Wal qummi anil Baqir alaihi salam.
Kum yake cewa Imam Muhammad al-Baqir ya ce nazala Jibra'ilu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi hadhihi al-aya hakaza. Jibra'il ya sauka gun manzon Allah da wannan aya at-tanzili ɗin ta qala wa qala zalimuna li ali Muhammad alaihi salam, cewa azzalimai sun ce waɗanda suke azzalimai ga iyalan gidan manzon Allah, wanda suka zalunci haƙƙin iyalan gidan manzon Allah, in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa kuke bi ba sai mutunan da mutum wanda aka yi masu hiri. To ina ji wannan shine ƙarshen karatun mu ko? Sai Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala, kai dubi, unzur yi dubi kai mai ya annabin rahama, unzur yi dubi kai mai karatu ko mai sauraren karatu, kaifa darabu lakal amsala, ya suka buga maka misali, qalu fi kal aqwala ash-shadha, suka faɗi maganganu waɗanda suke shadh, wa ikhtara'u lakal ahwala an-nadira, suka ƙirƙiro maka wasu halaye waɗanda ba a cika samun su ba, bal ma Allah bai ma annabawa haka sai yan kaɗan. Irin Annabi Sulaiman ya samu mulki da kaɗan ne na annabawa waɗanda suke da dukiya da mulki, haka ne? Sai Allah ya ce ka yi dubi kai mai karatu ko mai sauraren karatu, kai fa darabu lakal amsal, suka dinga buga maka misalai na banza, kanga badallu, sai suka ɓace daga hanya wadda za ta kai su zuwa ga sanin manzan Allah, ko kuma wadda za ta rarrabewa a tsakanin gaskiya da ƙarya. Fala yastati'una sabila. A irin wannan halin da mushrikan Makka suke yi da mushrikai ke yi na ta'annuti ila qadai fin nubuwatika, na suka annabtaka, to a wannan halin ba sa iya samun shiriya. Baqir alaihi salam ke cewa ba za fala yastati'una sabila, ba za su iya samun shiriya ba ila wilayati Ali alaihi salam, zuwa ga wilayi Imamu Ali. Wa Ali huwa sabil, Imamu Ali shine hanyar Allah, shine tafarkin Allah. Saboda haka waɗanda suka tsayo akan wannan ta'annuti, ya jama'a, ba za su samun shiriya ba, saboda irin gaddama da suke yi da hujjan Allah, suna gaddama da jekadan Allah. Sai Allah ya ce tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika. Alkhairu na duniya da lahira su yawaita, albarkoki na Allah sun yawaita, wannan da shine tabarakallazi, wannan da albarkoki su yawaita na wannan da in sha'a, in ya so, ja'ala laka, zai sanya gare ka a nan duniya da suke nema, khairan min zalika, fiye da abin da ma suka zana. Duk wannan abin da suka ambata, in Allah ya so yana iya sa ma abin da suka fiye da abin suka faɗa, mimma qaluhu, na daga abin suka faɗa. Walakin akharahu, sai dai Allah ya jinkirta shi ila al-akhirah, zuwa lahira, li'annahu khairun wa abqa, dan lahira ta fi zamowa alkhairi kuma mai wanzuwa. Ita duniya ta kaskanta ga Allah, kun gane? Allah bai yarda ba ya saka sakamakon da zai ba masoyansa a duniya saboda ta kaskanta, kuma Allah bai yarda ba ya yi azaba ga maƙiyansa a duniya saboda ta kaskanta. Da haka duk waɗannan abubuwa na sakamako, alkhairi ko sharri, ni'ima ko azaba, sai Allah ya aje su sai ina? Sai alƙiyama. Dan haka duniyan ta walakanta ne, in ba dan haka ba Allah yana iya sa mu annabi ko yayi mai abin da shi wannan. Sai Allah ce me? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ai ba wayannan gonakai da kuke magana ba irin na duniya. Allah zai ba annabi gonakai a aljanna kenan, waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su. Wa yaj'al laka qusura, kuma Allah ya saka maka benaye a cikin aljanna, ya zama cewa cikin aljannan ma Allah subhanahu wata'ala ya saka ma annabinsa benaye waɗanda suka wuce duk abin da waɗannan suke za'amawa, suke ikitirahi na ta'annuti, cewa in kai annabi ne, me zai hana ya zan kana da taska ko kuma kana da wata babbar gona wadda kake ci daga cikinta? Allah ya ce a duk in ya so zai iya yin wannan, bai so ba ne, kuma ba a tilasta Allah. Ina ba ta fahimce ni, shi Allah baya tanazul daga jahilcin jahilai. Dan jahilai sun zo da wani iktira su na jahilci, suka ce in abba ai kaza ba, kai ba Allah ba ne, wai kai ba annabi ba ne.
Allah bai tanazul ga irin waɗannan ababuwa sai in sun zan suna bisa mi'yari na mantiq. Ina fata an fahimce ni. Amma in suka zo da saɓanin mi'yari na hankali, Allah bai karɓar irin wannan tahaddidi. Saboda sai Allah subhanahu wataala ya watsar da wannan shirmen nasu, saboda maganganu ne irin wanda bai son ya karɓi gaskiya, laisa illa. Mun ji wannan ko? Allah ya ce bal kazzabu bis sa'ati, a'a, wa'annan sun ƙaryata ne da alƙiyama. Dan haka ne fa kasurat anzaruhum anil hidami dunawi, ganin su ya takaita kawai ga duniya. Su ba su san abin da Allah ya aji a aljanna ba, a lahira ba. Amma saboda jahilkan su da lahira, sai ya zama cewa gaba ɗaya tunaninsu ya takaitu ne ga duniya. Fa zannu annal karamata, suka zaci lalle karama inna ma hiya bil mali, ta dukiya ce kawai. Wa ta'anu fika bil faqrika, suka soke ka da talauci, cewa su mawadata ne, kuma in dai har kai zaka zan je kadan Allah, dole ya zan kafi kowa kuɗi. An fahimta? Saboda haka wannan ya zo ne saboda sun karyata alƙiyama. Wa tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, mun yi tattale ga wanda ya karyata alƙiyama da wutar sa'ira. Wannan shine tawili na zahiri. Tawilin iyalan gidan manzo Allah, bal kazzabu bis sa'ati, a'a, sun karyata da wilayan Imamu Ali alaihi salam. Wa tadana liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, mun yi tattale ga wanda ya karyata as-sa'ati, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, na wilayan sa, mun mai tattalen wuta mai tsananin horuwa. Duk wannan yana da ɗauka wancan a zahirin fasaran ayan haka yake, amma a ta'awilin iyalan gidan manzo Allah, as-sa'atu Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. To sai ne izara'atuhum ko min makanin ba'idin, idan sanda duk ra'atuhum suka ga wutan nan ko, iza kana bi ra'ayin minhum, domin zai zama wa daga wurin kalla, wurin hange da gare su, to za ka gansu min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa. A cikin majma daga Imamu Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa min masirati sana, ma'ana za su ga wuta da tsawon tafiyan shekara ɗaya. An gane? Tun da tsawon tafiyan shekara ɗaya, zango na tafiyan shekara ɗaya za su ga wuta. To idan su ga wuta, sami'u laha taqayyuzan wa zafira, za su ji tsananin fushinta, wa zafiran, da sauti irin na fushi, tana ruƙi. An ga tun da tsawon tafiyan shekara ɗaya. Kaga wannan wutan ba ƙaramar wuta ba ce. To a wannan lokacin an kuraye wa ɗan adam hijabi, komi ya zamo gare shi bayyane. An gane? Kamar yadda Allah ya faka shafana an ka gitsa fa basaruka al-yawma khadida. Tun daga lokacin da za a zare wa ɗan adam rai, zai zama yana ganin abubuwan da ba sabon ba, zai zama yana ganin abubuwan da bai saba ganin irin su ba adatan. To saboda haka sai ya cewa a wannan lokacin kowa ya ga komi zahiri, an gani imomin aljanna zahiri, an gani azaba Allah zahiri. Kuma tun da tsawon shekara ɗaya za a fara jin gunjinta na hushinta. Wa iza ulqu minha makanan dayiqan muqarrani, idan aka jefa su minha, daga wannan wuta, makanan, wani bagire a cikinta, dayiqan, mai kunci, muqarrani ne, suna gwame da juna, wannan an ɗabe shi tare da wannan. Irin yadda in mai laifi nan aka kamo mutane da yawa masu laifi, aka haɗa wannan da wannan a ɗame da ‘yan kwakwa, to haka za a yi ma masu laifi a ƙiyama da maruruwa, ba a bari ka kai ɗaya ka wataya. Sannan kuma za a jefa su wani wuri dayiƙan, mai kunci. To in an ce wuri mai kunci, jama'a, daidai da ɗakin da ke iya ɗaukan mutum biyu, an ka sa ku 10 ciki, ya kake ji? Za ka ji kamar sadin ko an sheda ta ma da ƙyar, ka dinga jin wari da sauransu, da komi ma zai takura maka. To ina wa kuma a ce cikin wuta ne? Allah ya kare mu. An ga na kuma yake cewa qala muqayyidin ba'dhum ma'al ba'd, ma'ana za a gwama wani da wani da mari a ɗame. To lokacin da aka ta faru da au hunalika subura, nan ne ‘yan wuta za su dinga kowa suna kira halaka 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 halaka. An ga cewa sun ga azaba, za su dinga kira, in ji Allah.
Da'aw hunalika suburan, za su dinga kiran halaka, halaka. Sai Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, la tad'u al-yawma suburan wahida. Yau ga ku kirayi halaka kwara ɗaya, ai al'amarin ya wuce halaka guda, halakoki ne. Wada'u suburan kasira, ku kirayi halaka, azaba mai yawa da nau'uka iri daban-daban da za mu muku, wa'inda tunaninku bai taɓa zuwa a cikin tunaninku ba, bai taɓa zuwa a tunaninku ba. Da haka ku bar ambaton halaka guda, haka Allah zai ansa mai ‘yan wuta a bisa harshen mala'iku. Ku daina cewa halaka ɗaya, halakoki wa'inda za ku haɗu da su a cikin wannan wuta ɗin. Sai Allah ya ce, Ƙul, ka ce gare su ya annabin rahama, ƙul, ka ce gare su kai mai karatu ko mai sauraren karatu, a zalika khairun, shin wannan azaba shiga irin wannan wuri shine ayyafi am jannatu khuldin, ko kai aikin da'a ka gaskanta annabin rahama ka shiga aljannar dawama, allati wa'idal muttaqun, wadda aka yi alƙawalinta ga masu taqwa, kanat lahum jaza'an wa masira. Ita wannan aljanna ta dawwama ta zamo sakamako ga masu taqwa, wa masiran, ta zamo makoma ga masu taqwa. Ka yi zaɓi ka gani, nan ne wurin zaɓi, kamar yadda Bahaushe yake cewa daga tudu ake gyara kayan shiga ruwa, ko ba gaba ne, ba sai an faɗa ruwan ba. Da haka tun daga duniya ne za ka yi wannan nazari ka ga me ya dace, me wani zaɓi za ka yi. Shin ka zaɓi duniya ne ko ka zaɓi lafira? Ka zaɓi samun wannan aljanna madawwamiya wadda aka yi alkawari ga masu takwa, wadda za ta zama wa sakamakon aikinsu na duniya da makomansu a ranar kiyama, ko ka zaɓi ka zo a cikin waccan wuta wadda Allah yake cewa duk wanda Allah ya shigar ya walakantar da shi, wadda za a jefa ku a cikin ɗame da maruruwa, kuma wannan maruruwan fa ba irin na bakin ƙarfe ba ne, na wuta ne. Sannan kuma wurin ba mai yalwa ba, mai kunci, kuma gashi cikin wuta ne. Ko da bangayen duniya ne an ka mace an ka saka ciki, akwai takura da damuwa, balantana kuma a ce bangayen na wuta ne. Allah ya kare mu. To sai me? Lahum fiha ma yasha'una, su ƴan aljanna a cikin aljanna suna da abin da duk suka so. An ce duk abin da ranka zai ɗarsa ma aljanna to akwai shi. Babu abin da babu a aljanna sai ciwo. Kun san daga ni'imomin aljanna babu ciwo a aljanna, babu ba bacci. A babu bacci, bacci daga duniya za a ƙare da shi. A ranar kiyama ya aljanna ba sa bacci, kawai rayuwa ce a sarmadiyan abadiyan wadda take cikin jin daɗi, ba bacci. An bayyana? To duk kuma abin da ya zo ma a tunaninka to akwai shi, akwai shi kuma cikin abin da fi komi sauƙi haka zai kasance maka. Shine Allah ya ce lahum fiha ma yasha'una khalidina, suna abin kaddarawa da wama, in an shiga ba a fita. Kana ala rabbika wa'dan mas'ula, wannan ya zamo akan mai renonka alƙawari ne abin tambaya. Ma'ana wani alƙawari ne da Allah ya yi wanda ya ma mutane in sun yi da'a zai ba su aljanna. Alƙawari ne da za su tambayi Allah ranar kiyama. Duk wanda ya yi wannan Allah zai cika alƙawari, Allah baya zalunci. To sai me? Ashe? Na'am. To saboda haka muna fassara wannan ayan da Allah ke cewa kana ala rabbuka wa'da mas'ula ko, saboda a ran kiyama ɗan aljanna za su ce rabbana wa'atina ma wa'adtana ala rusulika, ko ba gaba ne? Za su ce ya Allah, ba mu abin da ka yi muna alƙawari akan je kadodinka a duniya, ka izo annabawa, ka ce muna wa'annan annabawa sun ce muna idan muka yi da'an Allah muka bibi duk abin da ka yi umurni to makoman mu aljanna ce. To sai al'umma ta ce, sai ran nan mutane su ce rabbana, ya mere mu, wa atina, ka ba mu ma wa'adtana, abin da ka muna alƙawali, ala rusulika, akan manzanninka. Ka aiko je ka dodi, to ba mu wannan alƙawari. Shine sai a wannan a suratu Ali Imran kenan, aya na 194. A suratul Ghafir Allah ya ce wa adkhilhum jannati ko jannati adani. Sai Allah ya ce ku shigan da su, ko a shigan da su aljanna ta kusa ce.
Kaga tambayan da za a yi ɗin nan da Allah ke cewa kana ala rabbika wa'dan mas'ula, shine wannan addu'an ko kiran da 'yan aljanna za su yi, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. Da haka za su tambayi wannan alƙawarin ranar kiyama, kuma Allah zai cika. Sai Allah yake cewa wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Ambata ya annabi rahama, wa yawma, ambata kai mai karatu ko mai sauraren karatu, yawma yahshuruhum, ranan da za a tayan da su mushrikai kenan, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba. Ya ummu, an ga ya ummu kullu ma'budin siwahu, yana haɗe duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, dutse ne, ɗan adam ne, wani dodo ne, koma me. Da Allah, da Allah ka dami yaron nan daga nan. Ai da ma shi busa, da Allah fita daga nan, gyara mana wutan da Allah. Kai ba na raba ka zama tare da shi ba, ta koma can. Ban lura da sai suka zo wajen ba ne. Wutan ya zuwa nan. Na'am, ina muke ne jama'a? Ah? Na'am. Yawma yahshuruhum, ran da za a tada su, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bauta ma koma bayan Allah. Wannan ya haɗa duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce a bisa harshen mala'iku, ma'ana Allah zai ce lil ma'budina, ga abin bauta waɗanda ake bauta masu, Allah zai yi magana da su. Sai Allah ya ce, a antum adlaltum ibadi haula'i am hum dallu sabila? Shin ku ne kuka batar da bayuna waɗannan, ko su suka batar, ko su ne suka bace da hanya? An ga li ikhlalihim bin nazari as-sahih, saboda ba su samu yin nazari kyakkyawa ba, wa iradihim anil murshid an-nasih, saboda sun bijire ma mai nasiha mai shiryarwa. Allah yana tambaya, tambayan istifhami na zargi yake tambayan duk wanda aka bauta ma a duniyan nan, mutum ne ko mala'iki ko dutse ko ma meye, to ran kiyama Allah zai mai wannan tambaya. A tara waɗanda suka bauta ma abin da suka bauta ma da waɗanda suka bauta ma, ɓangaren waɗanda aka bauta ma ga su gefe ɗaya, ɓangaren masu bauta suna gefe ɗaya. Sai Allah ya wajjaha tambaya ga waɗanda aka bauta ma farko, ya ce ku ne kuka ɓatar da waɗannan bayan nawa a duniya, kuka ce alloli ne ku tare da ni a bauta muku? Keke da keke na za a yi ta ranar. Idan Allah ya ɗora ma ababen tambaya wannan tambaya, ƙalu, sai su ce subhanaka, darki ya tabbatar maka, ta'ajjuban mimma qila lahum, suna masu mamaki ga wanka tambaya na abin da aka faɗa gare su cewa su alloli ne. Me yasa? Li'annahum immal mala'ika wal anbiya ma'sumun, ko ma dai su wa'annan abin tambaya ran kiyama su zama mala'iku ne da aka bauta ma, ko waɗansu annabawa da aka bauta ma masumai, ko kuma wa'yansu dararruwan abubuwa waɗanda suke duwar watsu da ƙarafuna da abin da ya kama da wannan. To sanda Allah musu wannan tambaya sai su ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, suna masu mamaki. Ma kana yanbaghi lana, ai Allah baya kamata gare mu an nattakhiza min dunika min awliya, mu kanmu da waɗanda ke cewa wai mu alloli ne, to mu bai kamata gare mu riƙi waninka abin bauta. An ga walakin ya Allah, sai dai matta'atahum wa aba'ahum, Allah kai ne ka jiyan da su daɗi da su da iyayensu, bi anwa'in ni'am, da nau'ukan ni'imomi, wastaghraqu fi shahawat, suka nutse a cikin shawoyi, hatta nasu zikira, har suka grabkana suka manta ambatonsu wanda aka musu ta hanyar annabawan da aka aika musu. Ɗabi'an ɗan adam yana manta Allah idan daɗi ya masa yawa. So da yawa wasu ke cewa menene hikiman Allah da ake kawo fari da bala'o'i daban-daban a duniya, na ambaliyan ruwa su ɓata gidan daji, su ɓata gari? Me yasa Allah yakan yi fari? Me yasa Allah yakan yi girgizan ƙasa? Wasu na tambayar me hikiman da yasa waɗannan ayyuka suke daga Allah subhanahu wataala. Adam akwai hikiman Allah A wajen Allah ya kawo ma al'umma ibtila'i, domin rashin musiba wa al'umma yana sa su manta Allah. Idan jin daɗi ya yi ma al'umma yawa, dukiya ta musu yawa, ɗabi'a ɗan adam ƙetare iyaka yake yi. An gane ko? Baka ayyin min ummatin batarat ma'ishataha ko? Da yawa akwai al'umman da saboda jin daɗi da ta samu ta tsallake iyaka saboda rayuwa, ta zama tsagera, ta ƙaryata Allah, ta ƙaryata jekadodin Allah. To amma in bala'i ya zo, akwai wata fi'ira a cikin ɗan adam da Allah ya aje. Ko da wanda an mulhidi ne, wanda ke cewa ba Allah, ƙarya yake yi. Wallahi musiba na zuwa kai tsaye automatikiyan wannan fi'iran da za ta koma zuwa ga Allah. Ba ku ga lokacin da aka rutsa da Fir'aunu ba, da yadda tashi ta ƙare, bayan yana za'ama shi Allah ne, me ya ce? Ya koma ma Allah na gaskiya ko bai koma ba? Wannan fi'iran dama tana nan cikin Fir'aunu aje. Me ya motsar da ita koma ma Allah? A musiba. An gane? Da haka duk wanda ke za'ama ko ya za'ama ba Allah, yana inkarin samuwan Allah, yana zuwa misali ya shiga jirgin sama, ya ji ana mai alo alo, yana alo alo a jirgin sama, ya ce ƙawata makale, akwai yiwuwa yake ware bugun ƙasa. Yanzu zaka je koma ma Allah kai tsaye, saboda ya san da haka ta faru shi so ya zashi. Ina fata kun fahimce ni. Haka in ka samu kanka a jirgin ruwa, ban ji ba. Yau ina Allah yake cewa in suka hau a bisa kogi ko, to duka wa'annan suna walkar da ɗan adam. Inda babu irin wa'annan, inda akal ɗan adam bai samun ciwo, bai samun jarrabawa a dukiya, an gane, bai da wata buƙata, zai manta Allah. Baka gani ba in buƙata ta zo ma ɗan adam, dole gancin shi sai ya dage da lazimi. In ka bashi wuri ka ce 100,000, 100,000 za a yi, wani ko miliyan na Allah zai zamana yi shi zai samu wannan buƙata da. Me yasa? Saboda yana da wata buƙata da take damu ne, ita take mai da ɗan adam da Allah. Hanyoyi, akwai wasu ƙasashen da irin da ke da irin hanyoyi masu kyau. Haka dai wani wuri sai a zo a yi ma hanyar wani bombing yan ƙanana ƙanana, iskali yan ƙanana ƙanana, abin ga kasis yan ƙanana ƙanana, wanda ka gagagagaga, kun san amfanin su saboda daɗin hanyar, in za a ƙyale ka haka su kana iya bacci. To amma wani wuri sai a zo a ɗan yi mata wannan ɗayan yanka yanka, in ta yi sai ka ɗan jijjiga. An fahimce ni? Sai jikin ya ɗan motsa ka ɗan dawo. To haka Allah ke ma mutanen gari kasu shantake, sai ambaliya za haɗa garin su, su ta kwallowa suna Allah. Bayan an ƙare ta wuce, ai gidanka ya rushe, za ka ci gaba da roƙon Allah ya baka gida, ka dama ka sake gida, kayan gida sun tafi, ko ba ka ba ne? Har yau dai dole ka koma ma Allah. To sirrin wayannan bala'o'in da musibu, ya jama'a, wannan shine dalilin da yasa Allah yake aiko irin wayannan ababuwa ɗin nan. To za ka sai wayannan ababen bauta suka ce wa Allah, kai ne ka jiyar da wayannan al'umma daɗi da su da iyayensu har suka manta da ambatonka na annabawa da ka aiko. Allah yake sai Allah ya juya zance. Yanzu an ji bahasi tunda an je kotun Allah. Na gaya muku za a yi ta keke da keke ne. An gane? Ga waɗanda aka bauta ma, ga waɗanda suka bauta. Za a tada Uzairu alaihi salam, za a tada Isa bin Maryam alaihi salam, a tara Yahudawa da Kiristoci, za a tara duk wani mutum ɗan adam ko kuma wanda yake aljani dodo ko kuma wata sanuwa ko wata akuya ko wani dutse ko wani gunki. Duk Allah kuma duk magana suke a rana, duk wani ɗan zai tara su, sai ya wajafa musu wannan tambaya. Masu bauta suna ji. Bayan waɗannan sun zame, sun mai da girma ga Allah, sun ce bai yiwa gare mu Allah mu yi wannan. Sai Allah ya juyo magana zuwa ga wanda suka yi bauta. Sai Allah ya ce faqad kazzabukum. An ga wannan altifati ila al-ubad bil ihtijaj wal ilzam. Sai Allah ya ji waiwayo zuwa masu bauta da kafa musu hujja da musu ilzami. Ba ku ce kuna bauta mu wa'annan alloli na ba? To wa'annan alloli sun zame, sun ce ba su ce gobe da musu ba. Sai Allah ya musu ilzami, sai Allah ya ce faqad kazzabukum a bima taqulun. To fa yanzu wa'annan da kuke bauta ma sun ƙaryata ku daga abin da kuke faɗa.
Cewa su alloli ne a duniya, sun ƙaryata ku. Yanzu abin da kuke cewa su alloli ne, su suka batar da ku, sun ce ƙarya ne. An ga sai ke cewa me? Fama tastati'una, ba kwa da iko ku masu bauta, ba kwa da iko sarfan juyar da azaba daga barin ku, wala nasara, kuma ba kwa yi agaza ma junan ku. Yau kun kai kun baro, yau ba kwa iya menene, ba ku iya juyar da azaba da zan muku, kuma ba kwa iya haɗuwa ku taimaka ma juna wani wasu tsere. Ranar mai girma ce, domin Allah ya gwada ma ɗan adam iyakansa. Kaga dai duk iyawar ɗan adam da ke yin bibin ɗan adam da baƙar dabara ɗan adam, kun san duk halittar da Allah ya babu irin adam, babu, wallahi babu. Kuna ga ɗan adam da aljani wani hikima? A ɗan adam ya yi aljani hikima, kuma ya wuce mala'iki. Kun san dalili? Ai shi mala'iki haka nan Allah ya yi shi nurani, yana iya tahiyyar kilomita miliyan nawa ma a sakan zai iya, dan shi haske ne. Ba ai bai ƙoƙari ba, dan shi haka an ka yi shi. Shi wanda ɗan hitina ƙarhe ya ƙera, ya kama aza dubaru da ya haɗa wanga da wanga, shi cira sama shi ta yadda ya so. Kun gane? Ya zaka ya yi keke, ya yi babur, ya yi mota, ya yi jirgin ƙasa, ya yi jirgin sama. Duk aljani bai iya wannan, wallahi aljani bai jirgin sama, ba su iya. Da gaske nake maka, babu aljani ya ƙera jirgin sama. Iya iyawa ta da Allah na yin shi wubu ya tai wani inda ya so kawai, ko ya juya koma wani ga dama. Amma dai ya kere kere irin waɗannan bai iyawa, sai ɗan adam. Kun bai ni? To kaga ta wanda Allah ya ba asbab ya yi hikima, wanda shi asbabu Allah ya bashi yake bibiya daki daki, wannan da wannan, ya bi asbabu ya sauƙaƙa ma kansa wasu abubuwa. Ina ba ta fahimce ni. Tahiyan da yake yi da shekara ɗaya, yanzu wannan tahiya ta koma mai awa 2, awa 3 ya ƙare da ita. Sama kuma zai tafiya. Sannan ƙarhe ne zai tarawa jama'a. Ƙarhen nan kana iske jirgin da ya yi ton 80, shi ɗaya ne, shi ɗaya ransa malam, wani ya haura ton 80, amma haka zai dankara da gudu a loda mai kaya tirela uku, ya ɗau mutum 500. In ka shiga irin jirgin na malam mai layin nan na mai layin na uku uku malam, haka za ka gan shi malam, kamar mai za ka sun kudanta shi a kama ɗura mai mutane wani ya sama da kuka, babu komi sama ne. To da adam shi Allah ya ma irin wayan babu. To amma duk iyawa ɗan adam, sai Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal ins. Allah zai yi gekuwa ya ce ya taron mutum da aljani, in istata'tum an tanfuzu min aqfari samawati wal ard fanfuzu. Zai yi gekuwa ya kira in Allah ya ce duk wanda ya samu iko daga cikin ku, duk mai wata dubara wanda zai iya tserewa daga wanga kamu da mun kai mai aure farfajiya, daga sassa na sama ko ƙasa, ya keta ya tafi. Allah ya mana ta'ajiz ya ce la tanfuzu, ba inda za mu, illa bi sultanin mubin, sai in mu mun ka ce akai ku. Duk iya da dabarar da wallahi ba ina shi iyawa ta ƙare, ya kai inda guni mun ji ba. To haka Allah subhanahu wata'ala zai faɗi mana ka zai faɗa masu bautar wasu ƙasa wasu, ya ce yau ga ku, fama tastati'un, ba ku da ikon sarfan juyar da azabar da za mu muku, wala nasara, ba ku yi agaza mu junanku a wannan rana, ba ku iyawa. An ga sai Allah ya ce me? Wa man yazlim minkum nuziqu azaban kabira. Duk wanda ya bauta ma wani Allah daga cikin ku yayi zalunci, domin zalunci shine bauta ma wani Allah subhanahu wataala. Babu zaluncin da yake Allah ya halicce ka, ya baka duk wasu asababu din rayuwa, ka ɓantare ka koma kana bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ko da a ƙaramin misali za ni maka misali, mahaifin da ya haife ka, Ya baka duk abin da kake buƙata na rayuwa, komi ya saka makaranta, sai da ka kai ƙarfinka, komi ya samu na duniya, ka zan babban mutum, ka samu kuɗaɗe, sai ka ce a kai babu ruwanka da shi. Sai ka je gaba wani, ka samu wani dattijo na arziki, ka ce yanzu shi ne zai zama babanka. Ya tsari na yake? To abin da Allah ya yi maka ya fi wanda mahaifinka ya maka. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Idan kuka lissafa ni'imomin Allah, ba kwa iya ƙididdige ni'imomin Allah, ku kai ƙarshen manejin lissafinta, ba kwa iyawa. To Allah ya halicce ka da duk waɗannan ni'imomi, sai ka dawo ka lalabo wani halitta wanda ba Allah ba, wanda bai halitta shi kansa, ka ce shi ne Allahnka. Ai wannan ya kai zalunci malam, wannan ya kai zalunci. Mun ji wannan jama'a? To saboda haka sai Allah ce duk wanda ya zalunci daga ma'ana wanda ya bauta ma wani Allah, ai gayin zalunci kenan, za mu ɗanɗana masa wata irin azaba mai girma. Idan ko Allah ya kira azaba mai girma, tabbas kar Allah ya gwada maka. To sai me? Sai Allah ya dawo magana akan waɗanda ke yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta'annuti, suna cewa manzan Allah, me yasa in kai jekadan Allah ne kake yawo a cikin kasuwa? Me yasa kake cin abinci? Me yasa ba ka da wata gona? Allah bai baka wata gona ba, ko ya jefo ma wata taska ta dukiya ta arziki da kake ci? To sai Allah ya dawo magana kansu. Allah ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko a gabaninka ba minal mursalin, daga cikin jekadodi. Ma'anan jekadodin da Allah ya aiko gaban annabin rahama, ba mu aiko ba illa annahum la ya'kuluna ta'ama, ba ce duk wani annabin da Allah ya aiko, wannan annabin yana cin abinci, wa yamshuna fil aswaq, suna tafiya cikin kasuwanni. Ba kai ne farau ba a annabawan Allah mai cin abinci, ya Rasulullah. Ba kai ne farau ba a annabawan Allah wanda ke kasuwanci. A ai ba mu aiko wani annabi ba, ba mu aiko wani jekada ba a cikin jekadodinmu na gabaninka, face suna cin abinci, suna yin kasuwanci. Ina ba za fahimce ni. Wani za muke maganan cewa babu bambanci a wajen min ɓangare janibi na aljismaniya, an gane ko? Ba bambanci, amma a wajen ruhi na rayuwa, a nan ne bambanci yake tsakanin wayannan jekadodin Allah, hujjojin Allah, da wayanda ba su ba. Su ana musu wahayi, suna da ilmun ladunni, suna da wani irshad da Allah ya musu wanda kai baka da shi. Da aka kiyasta cewa in za ka zan jekadan Allah sai ka zan baka cin abinci, sai ka zan baka kasuwanci, shirme ne. Domin in annabin nan ya zo bai kasuwanci kuma yana da komi na dukiya ba tare da ya yi biɗa ba, ya ce ka ba da zakka da humusi, me za ka ce? Baka san daɗin, baka san zahin biɗa ba ne, ko baka san ce bai ba da za ka ce bai san zahin biɗa ba ne. Inda yana tahiya ina da ina ya yi fatauci, yana cewa a raba kaza, a ba da kaza, ko ba ka zai ce ba? In ya ce muku ya ayyuha allazina amanu kutiba alaikum siyamu, ce kaji wata kuma saboda shi bai cin abinci, wai kaji mu Allah ya ce mu daina cin abinci mu mutu. Sai musharaka da mu a wajen jin kishirwa, yayi musharaka da mu a wajen jin yunwa, yayi musharaka da mu a wajen yin zazzaɓi da ciwon kai da wayansu awaridu da ke zo ma ɗan adam a mahangan halitta ta ɗabi'a ta jiki, ba mu da bambanci da su. Ina ba ta fahimce ne. Amma muna da bambanci da su ta inda su annabawa ne, Allah yana musu wahayi. Wannan wahayin kuma wani abu ne na daban da sai zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun bayan Allah suke samun shi. Amma ba a cewa annabi bai dace ya zan yana cin abinci ba, bai dace ba ya zan yana kasuwanci, ko dole sai yana da wa'yansu irin kuɗaɗe wa'yanda Allah ya bashi, ko wata gona da ke cin abinci, sannan ya dace ya zama jekadan Allah. Wannan shirme ne. Domin in ya zan haka, ibtila'i ya faɗi. Na gaya muku a karatunmu na baya, ibtila'i ya faɗi. Dama mutum ya saba ya bi sarkin garinsu, ko ba gaba ne? Yana da'a ga sarkin garinsu dama. To ya ce maka shi annabi ne, sai babu ibtila'i, ba ibtila'i.
To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba mu aiko da wani jekada ba a gabaninka daga cikin jekadodinmu face suna cin abinci, suna tafiya a cikin kasuwanni. Allah yake cewa ma li hadha rasul na la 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 Na'am. To sai yake cewa waja'alna ba'dukum li ba'din fitnatun, mun saka sashen ku ga sashe fitina ne. Ma'ana Allah ya sa annabawa fitina ga waɗanda an ka aiko su zuwa gare su. Su ma je kadodin Allah, Allah ya sa waɗanda an ka aiko su zuwa gare su fitina gare su. Ta wace fuska? Na gaya muku cewa inda sarki wanda ya kuma kowa kuɗi a garinsu ya ce shi annabi ne, yana da sauƙi sarakuna su bi shi, don magana ce ta mulki da mai mulki, ko ba gaba ne? Yana da sauƙi attajiran gari su bi shi don yana da kuɗi, yana da mulki, haka ne? To sannan kuma yana da sauƙi talaka ya bi shi, domin talaka dama yana saranda wa sarki, yana girmama mai akwai, haka ne? To amma saboda jarabawa sai Allah ya aiko annabin da baya da shi, bai da kuɗi, bai da mulki, sai a aiko shi inda mai kuɗi da mai mulki, ya kalli mai mulki da mulkinsa da ringijime mai runduna, ya ce ni ajiye ka nan Allah, Allah ya ce ka bi ni. Akwai girman kai irin na sarauta mai hana sarki ya yadda da wanda a ƙarƙashi ne, har ya ce jagora ne. Haka ne ko ba ba? Kaga wannan jarabawa ta. Sannan kai ma yanzu a aike ka da sandarka ta kiwo kadai inda wani babban masarauta, ka ce ranka ya daɗe, Allah ya aiko ni, ni annabi ne, ka bi ni. Ita ma ya jarabawa. Ina ba da mai jeri har yau jarabawa ce ga talakawa. Wani talaka irin su ya zo ya same su ya ce musu shi je kanan Allah ne, ni Allah ya ce ku bi, ba sarkin garin su ba, mai kuɗin garin su ba. Kaga kowane su Allah ya jarabce shi dawa da wani. Kun san cewa dan ibtila'i ne na Allah ya bar Ka'aba irin yadda take. Kuna ganin yanzu inda a Ka'aba Allah ya sa wannan ɗaki bai sama bai ƙasa, yana sarkahe, sannan kuma na almas ne da zinari, an gane, da almas da zinari Allah yi shi, sannan ƙasa bai da foundation, bai sama bai ƙasa, sannan a wajen da yake tsakiyar ruwa ne, ga fulawoyi iri-iri, ga kukan tsuntsaye kala-kala. Kana ganin wa abin zuwa maka kwaɗai mana ba zai je ba. Kuma wa zai gardama ɗakin Allah na tunda babu ɗaki irin wannan? Da kuma turawa ya kokowa na zuwa wuri, sai Allah ya zo aka yasa aka gina mai ɗaki wanda aka gina na kowa da ƙasa, an kai foundation da ƙunƙu wanga da kuka gina da shi na garinku, da laka irin ta garinku, inda a tsakiyar duwatsu ga musibar zafi. Ya ce na a ɗaki ne, ya wajabta ma duk mai dama ya zo wanda ke kafiri ne. Don Allah wannan ba jarabawa ba ce? In Allah ya so ɗakin shi zai zan haka. Sannan inda bai yi shi da wannan siga ba, ni a jarabawa, kowa ma zai zo, waye ba zai zo ba, kuma wa zai gaddama? Amma ɗaki na za ka gani kamar adi wanda aka aza ɗakunan kowa, an gane, da ƙunƙu da dutse da laka aka yi shi tsakiyar duwatsu masu zahi, kuma Allah ce shi a ɗaki ne, ya wajabta ma kowa ziyarar wannan ɗaki. Wannan shine ibtila'in da Allah yake muna ga komai. Allah yana jarabtar mu ne, an gane, saboda ita rayuwar duniya gaba ɗaya tamkan jarabawa ne. In aka jarabawa za a yi, in aka karatu ko za a zo ƙarshen shekara ai jarabawa, wannan ya ci, wannan fa ya faɗi. To haka rayuwarmu take nan, kamar cikin aji muke, muna nan muna karatu. Akwai ran da za a yi jarabawa, wani zai ci 100 bisa 100, wani zai ci 80 bisa 100, wani 50 bisa 100, wani 10 bisa 100, wani zai ci zero over zero. Komai ba ya da ran kiyama. To ran nan iri ba ku gani ba yanzu an ka hiddo jarabawa ta baccalaureate, ta bac, wanda ya samu sai shi ta bin gidan dangi, Shi na cewa ya abin da me su aha, an bayyana. To amma wanda bai samu ba sai ya ɓoye, sai ya ɓoye. To haka za a yi ran kiyama, wanda ya ci jaraba sai ga yana cewa ya ha'un maqra'u kitabiya, ha'un addena ne sai karɓi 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 kallin kallin kitabi na a duniya na yi aiki, wallahi ni na wuce, shikenan wani na wuce. Shi ko sai ka ji wani ya ce ya laitani lam uta kitabiya, kai co da ba bani sakamako na ba, amma ban ni a duhu. Kun san dalili? Ita aikin da Allah ya ba mu nan duniya, in kai kyakkyawa guda, maki 10 gare ka, daga 10 har zuwa 700, har fiye da 700. Amma kun sani duk zunubin duniyan nan zunubi guda aka rubuta maka. Duk laifin da za ka yi duniya kwara ɗaya za a rubuta, kuma ka in ka yi ba a zanawa, sai Allah ce wa mala'iku su jira ko za ka tuba in an jima. Sai an ga ka yarda, kamar ka ce ku zana kawai, zai ku sa kafi ni na wuce da wannan, ya ka tafi, sai a rubuta ma. To ya kiyama jama'a, guda guda su rinjaye goma goma, ai ka san cewa lalle kai ka kai fartayi. Kun gane karatu? Kai ka san cewa duk wanda guda guda ta rinjaye goma goman shi, ai iya fartayi duniya ya shi. To da haka ma bai son ya ga littafin, sai ya fara ya laitani lam uta kitabiya, ya kai kyau da ma ba a littafi na. In ka suka kalli misali, ka kalli lokacin da aka kare boko, ƙarshen shekara aka jarabawa, shi zai baka misalin lahira. Wanda ya ce yana rawar jiki, yana yawo gidan yan uwa, yana gwadi, kowa ya gani ya faɗa mai baki buɗe, aiki ya yi kyau. Shi ko wannan fa wanda ya sakarci, bai zuwa makaranta, ya zo yana kallon waya, yana gyam, bai karatu, aka je ƙarshen karatu shekara ya faɗi, sai ka je na kamo uzurruka, yana cewa ya dama kaza aka yi, an mai kaza, ran nan mamaki kaza ci, kuma duk ƙarya ne. Munafiki bai karatu ba ne. Ana shi mai na jama'a. To sai mai malama. A wa ma kana ko? Na'am. Wa ma kana rabbuka, eh minane? Wa kana rabbuka dai ko? Basira. Mai renonka bai gushe ba, basira, mai gani ne Allah ga duk abin da kuke aikatawa. Allah yana gani. Babu abin da yake fakuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ku yi aiki a nan duniya, Allah subhanahu wata'ala yana gani. Sai mai wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, Allah ya ce wa'annan da ba sa ƙaunan haɗuwa da mu, ma'ana wa'anda suka kafirce bil ba'thi da alqiyama, su ne ad-dakhriya. Su ad-dakhriya annabi rahama ya ta fama da su. Duk sanda ake magana ayoyin Makka suna magana akan ad-dakhriya. Ad-dakhriya su ne masu cewa wa ma yukhliquna illa ad-dahr, babu abin da ke halakar da mu sai zamani. Da haka daga duniya sai Kaduna, in an mutu ba a tashi, ko in an mutu in ba a tashi ai da sauƙi. Da haka suka ƙaryata annabawan Allah, suka ƙaryata jekadodin Allah, suka ƙaryata saƙon Allah, suka ce kuma ba wuta ba aljanna, in an mutu shikenan ba Allah ba zai tashe ka ba ne. Shine Allah ce wa qala allazina la yarjuna liqa'ana, wa'annan da ba sa ƙaunan haɗuwa da mu suka ce, ma'ana suka ƙaryata alƙiyama, laula mi ya hana unzila alaina mala'ika, in dai ana son mu shirya dama, mi ya hana Allah ya aiko mana da mala'iku, fa yukhbiruna nasu ba mu labari bi sidqi Muhammad, da cewa Annabi Muhammad gaskiya ne, aw yakuna rasulan ilaina, ko kuma ba ma wannan ba, a aiko muna mala'iki ya zama shine jekada gare mu, ba dan adam ba. Shi kuma Allah ba a sa ba a ce mai ga yadda za a yi, an gane? Lahul khalqu wal amr, da halitta da al'amarin ta yadda halitta na Allah ne. Allah ba ya da shura. Wata gwamnati ce da ba ta da 'yan majalisa, zartarwa ne, tsananin mulki ne, jabarutiya ce mulkin Allah, bai da 'yan majalisa. In ya datsa haka za a bi, la yasalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Ba a tambayan Allah me yasa ka yi wannan, amma shi Allah mai hikima ne, bai abu saɓanin hikima. Wannan yasa ya zama cewa duk abin da ya yi cewa ɗan adam daidai ne, ka gane ko baka gane ba. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu suka ce laula mi ya hana unzila alaina mala'ika, a saukar mana da mala'ikai, Mala'iku ko mala'ikin da zai zamo wa shi zai ba mu labarin kai mai gaskiya ne, ko kuma ya zan wannan mala'ikin shine jekada. Aw nara rabbana, ko kuma duk me zai hana mu ga Allah? Kun ga jahilci ya girma. Aw nara rabbana, ko mu ga mai renon mu Allah ya faɗa mana kai annabi ne. Allah ya ce a laqad istakbaru, lalle mutanen nan sun yi girman kai. Yanzu da na izo ɗan saƙo na bai isa ba, sai an haɗa min waye dace in aiko, ba ma waye dace in aiko ba, sai ni da kaina. Kai, laqad istakbaru, lalle mutanen nan sun yi girman kai, sun girmama fi anfusihim, cikin kawukansu. Ma'ana sun ga su waɗansu shegun mutane sun kure da kima da daraja da suke cewa sun ga Allah sannan su yadda. Kun gane? Sai Allah ke cewa wa'atau, sun ƙetare iyaka, sun yi zalunci, utuwan zalunci kabiran mai girma, da suka ƙi yadda da jekada na, suka ce sai na zo da kaina. Zai yi Alhaji ko president ya turo muku wani manzub ɗin shi garinku, kun ka ce wallahi ba ku yadda shi koma sai shugaban ƙasa ya taho, shi zai taho ko sojoji su tahowa? A tambayi ku yake, malam da wa zai zo? Shin shigo motar zai ya zo ko sojoji za ku gani su gwada muku da aka yi duka annabin jiki? To bale Allah ya ce ga wanda ya turo, ka ce baka yadda ba sai ya turo wani, sai kun gan shi shi Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kai, laqad istakbaru fi anfusihim, wa'annan mutane a cikin rayukansu suna jin da wata izza da girma. Wa'atau, sun ƙetare iyaka, otowan ƙetare iyaka kabiran mai girma. Sai Allah ta su bar wannan zance. Wa yawma yarawna al mala'ika, haka ne? Yawma yarawna al mala'ika. To anan ya kamata mu tsaya saboda muna da wani bakon mu da ya zo muna, shine Abu Irfan. Ɗalibi ne daga garin, daga ƙasar Iraq, kuma ya kawo min ziyarar bazata. Saboda bayan na ƙare shan ruwa na ga kira ina ɗagawa, yake ce mini shine Abu Irfan ya zo tabaligi ne. To tunda muballigi ne ya kamata mu ɗan amfana da wasu kalmomi nashi ko da minti 10 ne. Saboda haka za mu rage wa'annan sauran mintota 7 su ƙara, ya zama cewa mun amfana da saƙonsa. Muballigi ne, ɗalibi ne da ya zo daga Iraq. Saboda haka insha Allah zai bayyana ko da minti 10 ne zuwa minti 15, sai lokacin da ya fi wani daidai sai a tashi da aka saba in Allah ya so. Wa sallallahu ala Muhammadin wa sallallahu ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
شيخنا الفاضل الشيخ أبو الإرفان فليتفضل مسبوقا بالصلوات على محمد وآل محمد. نعم إن شاء الله. تفضل.
Aka yi hotuna ko? Na fara.
نعم.
Tamam insha Allah. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القول مني في جميع الأشياء قول آل محمد عليهم السلام فيما أسروا وفيما أعلنوا وفيما بلغني عنهم وما لم يبلغني. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
وآله محمد وعجل فرجهم ولنا أداءهم. اللهم وفقني ولسائر المجتمعين في العلم والعمل الصالح.
Amma ba'd, ‘yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikatan na yi farin ciki da ziyartar wannan muhalli mai albarka a cikin wannan wata mai daraja, da kuma Allah ta'ala ya man tasharrufi na ziyarci su malam, wanda an daɗe ana bibiyar su a social media, sannan kuma kwanaki ma mun haɗu da su malam a Najaf al-Ashraf, mun gaisa da su, duk da lokacin suna sauri ga kuma yanayin jiki. To alhamdulillahi, muna gode ma Allah da Allah ya azurta mu da irin su malam da suke sa'ayi akan isar da wannan saƙo na gidan manzo da iyalan gidansa. Kamar yadda su malam suka faɗi, ni ɗalibi ne daga Hauzar Karbala, kuma wadda take ƙarƙashin haramin Imam Hussein alaihi salam. Kuma ina da intisabi da Maraɗi ta Nijar, sannan kuma ina da alaƙa da jihar Katsina, wanda a can ne mahaifina suke raye, amma dai duka dangi ana nan a Maraɗi ta jamhuriyar Nijar. To sai Allah ta'ala ya sa a cikin wannan lokaci mun samu shigowa tabligi, ko ba komi a gaisa da 'yan uwa, musamman yanzu lokaci ya ja. To amma mukan amfani da wannan dama a ga fuskokin juna kuma a gaisa da juna, ko ba komai an sada zumunci na addinin Allah ta'ala da kuma zumuncin manzo da iyalan gidansa, wanda shine babban rabida da haɗa mu. Daga imamanmu alaihi salam sukan ce duniya dukkan ta duhu ne, sai wuri ɗaya ne haske, shine majalisin da ake neman ilimi. Haka kuma suke cewa alaihi salam, inda ake karanta hadisan manzon Allah da iyalan gidansa, mala'iku sukan sauka wurin, sukan nema ma mutanen da suka taru a wurin rahama Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka mun gode ma Allah ta'ala da ya ba mu dama muke a wannan majalisi na ilimi, musamman kuma ilimin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa. To a taƙaice, tunda muna a lokuta na shahadar wasiyin manzon Allah, kalifan manzon Allah, imami ma'asumi na farko, Imam Ali alaihi salam, duk da dai jiya su malam sun gabatar, babu laifi mu dan faɗi wani abu dangane da tunatarwa da wanda muka ji su malam suka saba faɗa mana. Manzo mai girma salawatullahi alaihi wa alihi yake faɗi a cikin Khatibul Baghdadi ma ya rawaito wannan hadisin, da kuma akwai madmuni shi a cikin littattafanmu na mabiya manzo da ahalin gidansa, cewa annabi yana ce ma Imam Ali alaihi salam: "Sataqdiru umma bika ba'di", wannan al'umma za ta yaudare ka, za ta ci amanarka a bayana. Sadaka rasulul karim. Wannan ma'ana za ta hito mamu wade ga dukkan wanda ke bibiyar tarihin nan na addini. Imam Ali alaihi salam tun bayan shahadar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai huta ba, waɗannan mutanen ba su bar shi ba ya huta, suna bin shi da makirci da kulli iri-iri. Babban makircin da suka fara yi mashi shine mi an shi haƙƙin shi na kilafa. Na'am, ba su an shi imamanci ba, amma wannan mansub na matsayi na kilafa, wanda shine mulkin gudanar da mutane, suka an shi. Wanda ba kowa ba ne ba, farkon wanda suka fara yaudara da cin amana Imam Ali alaihi salam su ne Abubakar da Umar da sauran adrabansu. Wannan wade. Sannan aka zo aka bugi tsokan manzon Allah salawatullahi alaihi, aka zubar mata da ciki wanda take ɗauke da shi na musu. Wannan dai yana mururul kiram, wanda duk mun saba jin shi wurin su malam. So wannan ya takkaka faɗin manzon Allah salawatullahi alaihi wa alihi, wanda Ali alaihi salam shine da shine cikan ni'ima take. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wilaya, miƙa wuya ga Imam Ali alaihi salam shine cikar addini. Amma shine al'umma suka bi suka sassaƙa shi har sai da suka kai gare shi, kai har sai da suka ga bayan shi suka kashe shi. Wanda a daren 19 ne Abdurrahman bin Muljam al-Muradi la'natullahi alaihi ya sare shi, wanda shine sanadin shahada shi bayan kwana 2. Wannan shine wasiyin manzon Allah salawatullahi alaihi wa alihi, wanda yana daga cikin mu'jiza Khalida ta manzon Allah sallallahu alaihi, domin mun san cewa mu'jiza kashi biyu ce: akwai mu'jiza khalida, akwai kuma muwakkata. Daga cikin mu'jiza khalida akwai Alƙur'ani mai girma, to kuma akwai shaksiyar Imam Ali alaihi salam, domin shi ne ya rayu yadda Allah ta'ala yake so kowane ɗan adam ya rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kasiran ma ya ta'ajjabun cewa menene mu'jizan manzon Allah? Daga cikin mu'jizozin manzon Allah muwakkata akwai mata da matattu. Mun sani ko ba mu sani ba? Akwai warkar da masu kuturta da masu makanta. Kai, babu wata mu'jiza da Allah ya ba wani annabin Allah a duniyan nan face ya ba manzon Allah ita. An gane ko? Waɗannan ma'lumat ɗin ba inda za mu san su sai gidan annabi. Saboda in muka dubi ƙaum, za mu ga suna cewa ma irin waɗannan abubuwan ne sai su riƙa cewa sauran manzanni ma sun fi manzon Allah, wa iyaz billahi. Alhali mu a wurin mu kai mu'jizozin manzon Allah wanda aka bashi, wanda ba a ba ma wani annabi ba, ba su kirguwa. Tahiyar shi ma mu'jiza ce. An gane ko? To Imam Ali yana daga cikin shaksiya mu'jiza khalida ta manzon Allah salawatullahi alaihi wa alihi. Saboda haka ƴan uwa masu girman daraja, wannan shine khususan taqriban ɗan abin da nake ɗauke da shi dangane da ita wannan shahada, wanda mun san abin da ya biyo baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa cewa alamar mumini shine san Imam Ali alaihi salam, alamar munafiki kin Ali alaihi salam. To sai muka ga wasu jama'a daga cikin sahabbai suna kin Ali, kai ba kin shi suka yi ba, sun yaƙe shi, kai ba sun ma so su kashe shi. Wanda ala ra'asihim maza? Matan manzon Allah ita ce wadda ta jagoranta aka je aka kashe shi, wanda ba ta hutawa da zuciyarta in ana idan Ali, saboda hikidu ba ta son a ambaci Ali da alkhairi, alhali shine wanda ke ba da jawazu dukulin janna, shi ke ba da passport na shiga aljanna. So da haka wannan wadi yake, duk wanda muka ga yana kin Ali, sai mu ɗabbaka ka'idar da manzon Allah ya sa, mu ce mai munafiki ne. Wanda yake son Ali mumini ne, khalas, ita ce alama khalida wadda za mu gane. Alaysa kazalika? Wannan kenan. To sai mu duba mu gani cewa duk da wannan abin da ya faru na wannan gadar ɗin da aka yi ma Imam Ali alayhi salam, wanda har sai da ta kai aka kashe shi, lokacin da aka kashe shi, ko mun san cewa har sai da Aisha ta ‘yanta ta sa ma bawanta suna Abdurrahman, ta yi bidiri ta gode ma Allah cewa an kashe maƙiyinta. Wannan fa kenan daga cikin gidan annabi. Wato ina kawo wannan don mu gane irin girman zaluncin da aka yi ma wannan shaksiya ta Imam Ali alaihi salam cikin gida da wajen gida. Saboda haka muna ƙara jaje da taya baƙin ciki na shahadar Imam Ali alaihi salam ga sauran muminai da sauran 'yan uwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya tara mu a cikin ladai, ya sa mu cikin ceton Imam Ali alaihi salam duniya da kiyama, ya sa mu cikin waɗanda Imam Ali alaihi salam zai ba wannan jawaz na shiga aljanna a ranar alkiyama. Wannan kenan. Sai ɗan mintunan da suka rage, abin da zan yi magana a kan shi shine ‘yar kulasa ce ta muhadara mai suna "La ta'riful haqqa bir rijali, i'riful haqqa ta'rif ahlahu". Wato ba a sanin gaskiya da mazaje, ana sanin ita gaskiya ce sai a san suwaye ahalin gaskiya. Wannan maudu'in yana da matuƙar muhimmanci domin ‘yan uwa masu daraja, da yawa mutane sukan nemi ina gaskiya take su yi riƙo da ita, suna son su yi gaskiya, suna son su san ina take su yi riƙo da ita, amma wasu awamil sukan kangar da su daga wannan gaskiya min haisu la yash'urun. Da gaske su suna ma ji kamar suna tare da gaske, amma kuma in kai ta haƙiƙi za ka ga ba su tare da gaske. Saboda me? Saboda sun sa wasu ma'aunai. Na farko, ya ake sanin gaskiya kuma ya ake sanin ahalinta? Ita gaskiya ba a sanin ta da shaksiya, saboda wane ina ganin matsayin shi, Ko ina ganin girman shi, ko ina ba shi matsayi ko wata mustawa wanda Allah bai sabkan man da Alƙur'ani ba ko hadisi ya ce man wannan mutumin ya kai manzila kaza, ni ne na ƙirƙirar mashi wannan manzila. To wannan abin yana daga cikin abin da ke hana mu san gaskiya. Ko kuma ba haka ba, a'a, su ce ai saboda yawa, masha Allah, yana da tarin mabiya, alhamdulillah, mabiyan shi duk duniya akwai su, nishaɗat, masha Allah. To wannan ba shi ba ne ma'aunin gaskiya, ba shi ba ne ba. Ƙaranci ko yawa ba shine ma'aunin gaskiya ba. Domin za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'anin shi mai girma yake cewa: wa in tudi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In zaka bi da yawa ma daga mutane, sai sun tabbatar da kai akan tafarki. Yari ba yawa ba ne ba, ƙilla kuma ba yawa ba ne ba. Za mu iya tunawa, ‘yan uwa masu daraja, lokacin hadisi ne daga Imam Sadiq alaihi salam, lokacin da aka yi shahada bayan waƙi alkarbala, irtaddan nas illa salasa: Abu Khalid al-Kaduni da kuma Yahaya bin Mut'im da Jubair. Su kaɗai ne suka rage. Yahaya bin Umm Tawil sai shi Jubair, mutum uku kaɗai suka rage 'yan Shi'a. A wata ruwaya huɗu ko biyar. Duk duniya kaɗai su ne 'yan Shi'a Ahlul Bait alaihi salam. Amma mu duba mu gani yadda wannan tashayyu'i mai girma ya bi tasalsul ya zo mana. Muna da tarihin Maisam Tammar, wanda sai da aka cire mashi harshe saboda yana haɗin Ahlul Bait da iyalan gidansa. Saboda haka wannan shi an cin garwashi ne, ba wai cikin sauƙi ya zo man ba da muke ganin shi nan, muke ganin subu subu. Wasu ma, walillahi alhamdu, sai mu ce kamar ma shi'ancin su sun gada sun da an haye su yan Shi'a. Na'am, mu ba gado ba ne ba, ilimi ne da hujja. Hatta yaran mu ba muna koya musu ba muna kakaba musu aqidan manzo da alinsa, a'a, muna karantar da su hujja ta yadda za su yi istidlali su kare ta. An gane ko? Ba wai muna ce musu ta kalidi da mu bala, su yi bincike na ilimi, mu bayyana musu hujja ta ilimi wanda su da kansu za su iya karewa gaban Allah subhanahu wataala. To wannan janibin kenan. Saboda haka karanci ko yawa ba shi ba ne ba, a'a, sanin hakikanin gaskiya. To a taƙaice, ya za a yi musan gaskiya? Na farko akwai abu na ɗaya, shine ɗalibul ilmi min masadirihi sahiha, neman ilimi ta hanyar ci ingantacciya wadda ta dace. To wace hanya ce ta neman ilimi wadda ta dace? To babu wata hanya ta neman ilimi ingantacciya wadda ta dace irin ilimin manzo da iyalan gidansa. Dan duk duniya babu wani ilimi sai ilimin Ahlul Bait alaihi salam. Kowa ka gani ma yana da tadawuri ko ya ci gaba, to daga ilimin gidan Annabi ne ya sato. Amma babu wani ilimi wurin wani Buhari ko wani Muslim ko wani wane ne ko wani kafir. Ilimi tsantsashi daga gidan Annabi yake. Duk ilimin da kuka sani na duniya, na likitanci ne, na mine, dukkan shi daga iyayen gidan Annabi yake, kuma suna nan sajjale sun rubuta mana. Allah ta'ala yake cewa: fal yanzuru insana ila ta'ami, ya san ina zai kwashi ilimin shi da zai, saboda shi ilimin da kake yi yana tasiri wurin gina kanka, yana tasiri wurin aƙidarka da fahimtarka da addininka da taharrukat ɗinka. Saboda haka ilimi ingantacce yana daga cikin abu na farko da za mu iya gane gaskiya har ma mu san ahalinta. An gane ko? Ba wai shaksiya ba, ba wane suna girmama shi ba, ba wa'anne sun ɗaukaka shi ba, a'a, shi da kanshi wane ne shi, aƙidar shi, ya aƙidar shi take. An gane ko? Abu na biyu, al-ikhlasu fi talabul haqq, wato mu tsarkake zukatanmu wurin neman gaskiya. ‘Yan uwa masu daraja, ba wai ina addini ba ne don in burge wani ko don in burge wa'ancan jama'a. Ni ina addini ne don in samu tsira duniya da lahira. Saboda wannan mutumin da kake so ka burge, ba kabarin ku ɗaya da shi ba, ba tare za a maku tambaya ba, kila ma ko jana'izar ka bai zuwa. To ta za ka yi ka auna gaskiya da shi? La yumkin. A'a, ka tsarkake zuciyarka cewa ya Allah ta'ala, ina so in samu shiriya, hasken shiriya, in samu tsira, in je in salin alin tsakanina da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wannan kenan. Abu na uku a gurguje, duk da dai dama na ce ba karatu za a yi ba, gaisawa za a yi, yake cewa ja'alud dalili mizanan bil haqq, wato ka sanya dalilin ka shine hujja, ba wai na yi mafarki ba, ba wai mutane wane sun ce ba, a'a, dalili. Kowane ne ya ce maka kaza, ka ce mai dalili. In ka ji dalilin yayi wafaka da Alqur'ani da hankali, ka ɗauka. In bai yi ba, ka ce a'a, ban gane ba. Kowane ne, ba wai girman shi ba ko girman rawanin shi ko shuhurar shi, an gane ko? A'a, dalili. Mu ƴaƴan dalili ne, a bamu dalili mu karɓa, in babu dalili mu watsi da shi. Babban dalili kuma inda za ku gane dalilin gaskiya shine ya dace da maganganun manzo da iyalan gidansa, ya dace da Alƙur'ani mai girma. To wannan dalili ba tare da wani tawili na son zuciya ba, wannan shine haqq wa sidiq, an gane ko? Sai nukuda ta ƙarshe wadda zan rufe da ita: idan muna so mu fahimci gaskiya mai riko da ita, to mu yayi shaksana. Wato yanzu na fahimci gaskiya gaskiya ce, amma saboda wancan mutumin ina girmama shi, ina ganin girman shi, yanzu ban iya kauce mashi ko ban iya barin shi ko ban iya cewa baya akan gaskiya saboda ina ganin girman shi. A'a, na yadda duk da na fahimci cewa bai kan gaskiya, in tabin shi. Wannan ita ake ce ma shaksana. Muna fatan Ubangiji Allah ya tsare mu da irin waɗannan ɗabi'u, ya nuna mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mu ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Wannan kuma ƙaryar mizanin ta shine ƙaulin Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Insha Allah za mu tsaya nan. Muna fatan Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarkin manzo da iyalan gidansa. اللهم ثبت أقدامنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا بحق محمد وآل محمد. اللهم حيانا حياة محمد وآل محمد، وأمتنا ممات محمد وآل محمد، واحشرنا مع محمد وآل محمد بحق محمد وآل محمد. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد.
Ina gode muku gaba ɗaya da saurare kuma alhamdulillah. اللهم كل وليك الحجة بن حسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To mun gode sosai Abu Irfan, sannun ku da ƙoƙari, sannu malam, sannu wannan kan sha mu. Jazakumullahu khairan insha Allah.
Sannan ku dai.
Insha Allah. Muna miƙa gaisuwa na da ɓangare a Abu Irfan wanda ne da gaya muku ya muna ziyara ba ta da bayan ya bani gani tun sai shi yana kuma muballigh ne daga Iraq, ɗalibi ne daga Iraq, to nan ya zo ne to kuma ya ce mu ma muna tabbali ta haka yana da haƙƙin ya ce wani abu. Muna ba ku haƙuri ya ɗan uwa a lokacin da ɗan ƙara wanda ba a san da shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da lokaci bai ba shi dama ya kai da yake buƙatar ya je gani da lokaci ya wuce shi sa suke. Muna godiya sosai a wurin Allah ya sa ya.